Wato tsakani da Allah jama'a, North East da North West ba irinsu ɗaya da North Central ba. In ka kama hanya tun daga Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa, Maiduguri, Yobe, waɗannan na jin su ne jihohin arewa maso gabas ko? Ba irinsu ɗaya da jihar Kaduna ba, ba ma irinsu ɗaya da jihar Kano ba, hatta a nan da muke kira North West ɗin da sauransu. Wato hakika dokta, za ka yi mamaki in na ce ni kaina da a wannan wurin naku na tsiro, to ba wai karɓe ba, a zan iya zuwa in samu masu mulkin kuma kamar gwamna ko wani minista na wurin in ce wane e yi mini kaza, saboda na mu'amalanci mutanen wurin bayan nan da na mu'amalanci mutanenmu. Yanzu kai ga ka medical doctor, amma ka haɗa kanka da malamai da ɗaliban ilimi, su ne abokan harkarka. Domin kuma irinka a nan kyamar malamai suke da masu harka addini, kallon reni suke musu da wulaƙanci. Idan ka tafi yanzu, siyasar ku ta sha bamban da irin nan. Daga lokacin da nake shiga Gombe, na taho daga Yolan, ɗan samu wuri in kwanta, motata ta lalace, babu tituna, babu ruwa, babu kaza, babu kaza. Bana tunanin yanzu ko cikin Abuja Maitama ko Asokoro za ta nuna cikin garin Gombe tituna. Sannan za ku ba su shawara, za su karɓa. A cikin 10 su yi aiki da biyu. Ba mu da irin waɗannan a nan. A nan da ka bayyana kai mai harka addini ne, to ka yi wa kanka rijistar arena ka, a wulaƙanta ka, a yi ƙoƙarin ganin bayan ka. Sai zama wannan ɗabi'ar ta tashi daga 'yan siyasa da 'yan boko da masu kuɗi har ta koma kan 'yan uwanka malamai. Rashin karɓan taimako da muke a nan ba wadata ce ta sa ba, ba girman kai ba ne, tsoron wulaƙanci ne da kuma tsoron ganin bayanmu. Ku duba, in ya zama yau mai mulki zai iya fitowa ya yi wa mai da'awa iri na ƙarya akan ya bani a halin bai bayar ba, me kake tunanin da ya bayar? Abin da nake nufi da wannan maganar, yanzu kamar Namadi Sambo, ba abin kunya ba ne ya ce ya bani kuɗi a halin shi ya san bai bayar ba? Abin kunya ne. To me kake tunani bai bayar ba ya ce ya bayar? Me kake tunani da ya bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu Yaro Makama Rigacikun, tsohon shugaban PDP, ya bar jam'iyyar PDP saboda me? Saboda dalili ɗaya, shine rowan Namadi. Ya abin da ya sa ya fita kenan, rowan Namadi kawai shine kawai ya fitar da shi. To idan ya zama Yaro Makama Rigacikun ya taso, Namadi ya kawo shi gabana a ofis, muka zo muka zauna a Muciya, aka yi maganganu, har Yaro Makama Rigacikun yana cewa wannan ofis ɗin za a zo a canza shi in gwamnati ta kafu. Ran nan Yaro Makama Rigacikun mun yi waya da shi, shi da kanshi yanzu yana da yaƙinin ba a canza ofis ɗin ba, sai ce kana nan a ofis ɗinka. Saboda me? Shi kanshi tsakanin shi da Namadi ya ce mota ɗaya samu. To abin da nake cewa yanzu, irin waɗannan ne za ka miƙa musu hannu ka karɓa? Irin waɗannan ne waɗanda misali yau za ka rubuta takardar neman taimako? Ba irinsu ba ne. Saboda haka wasu da suke jin wasu kasusuwa da nake maganganu, an sace ko an so shi ne nake bayarwa akan wasu al'amura. Sannan yanayin wurin ne ya hukunta mana haka.
Ba nan a arewa ba, na sha faɗin cewa in a kudu nake a cikin Yarabawa, mai yiwa salon da'awata zai sha bamban da yadda yake a yanzu. Kenan balle a ce nan da Bauchi nake. Duk lokacin da na je Bauchi, Gombe, Maiduguri, sai in ta mamaki. Sai a ce ga mutum guda ya yi masallaci, sai in ta mamaki. Saboda me? A nan mutum guda da muka fara sani ya masallaci shine Haruna Danja. Ranar buɗe masallacin nan sai da ya kuka cewa bai taɓa haɗuwa da musiba da ta kai mishi ginin masallacin nan ba, saboda ƙwarzaba da aka saka shi a gaba, ana ce mishi yana hauka ne, shi kaɗai yake son aljanna, ya taɓa ganin mutum ɗaya na gina masallaci? Haruna, in Izala sun yi maka asiri, kana ta ɗiban kuɗi kana kashewa. Ya ce amma fa abin da ya ɗibi yinin masallacin bai wuce gwargwadon kuɗin da mai dukiya zai sa a hannun shi aljihu ya ɗan ɗibo ya ba yaro ₦20 ba. Ya ce matsayin su ke. To amma kaga saboda yadda Zaria take, sai da aka neme shi aka zaunar da shi a fada, aka yi mishi fada ya daina ginin masallacin, yana hauka ne. Ba ana duban amin minan nahiyatul aqdiyya bane, ana duban amin minan nahiya al-iqtisadiyya. Ya kake kashe kuɗi haka masallaci? Ka bari mana kowa ya kawo taimako a yi, kai kaɗai kake son aljanna? Ya ce sai da aka haɗa shi da sirikan shi, sai da aka haɗa shi da dattawa. Wannan ita ce Zaria. Wallahi in na je Bauchi na dubi masallaci aka ce mutum ɗaya ya yi, sai zuciyata sai ina mama, Gombe mutum ɗaya, Maiduguri, su Malam Adam Nangere suna gina masallaci, wai sai hukuma ta zo ta ce, a to kuna yin masallaci ba mu sani ba, to ai ya kamata ku zo mu sani saboda mu shigo cikin abu. Ba kuma yaudara ba ce, a'a. Da aka zo aka zauna da su, sai aka ce to yanzu an tabbatar kaza zai gina masallacin nan, eh, to ga dubu kaza, ku je ku batar da ita, ku dawo ku gaya mana. Aka zo, a ya aka ji shiru ne? Suka ce a yanzu ana aiki. A to ku yi marmaza ku bar da ita mana, ana jira ne ai. Da haka suka gina masallaci, suka gina makaranta. Sannan duk wanda ya yi abu a can wuri irin wancan, ɓoye kanshi yake, ƙoƙari yake yi ya sadaukar, ya nuna yana fatan Allah albarkace shi akan haka. Wallahi bari in gaya muku wata magana wadda ban taɓa faɗinta an ɗauke ta a kaset ba, amma dai na san suna faɗa musu jiya. Sannan kwanaki mun yi hira da Malam Abubakar Hama Adama, na ce wallahi a irin mummunar mu'amala da aka yi mana a inda muka taso ɗin nan, har ya sa zuciyarmu ta ɗauki zafi. Na rantse da Allah, ba don na tafi na je na zauna cikin mutanen Adamawa masu taushin hali, ɗabi'a ta ta taushi ba, yanzu da na dawo wallahi da kowa ya shiga uku da ni. Ba wai da gangan zan yi ba, a'a. Zamana a Yola ya rage mini, ya yi regulating mini, ya koyar da ni tarbiyya da mu'amalar mutane, wadda wallahi sanda na bar garin nan a fusace nake. Saboda ka taso ka wa mutane alheri, kowa squarely, da malamai da 'yan, kowa yana nufinka da sharri ne. Malam Bawa Mai Shinkafa, lokacin da ya matso kusa da ni, su na tsorata. To ashe su mutanen wannan yanki naku na North East, su mutanen alheri ne. Shi ya ji labari na ne. Shi duk sukar da yake daga cikin sukar shi alheri ya ɗauka. Sakamakon wannan sai gashi ya taho guri na. To ina son ku ɗauki Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa a matsayin misali. Malami ne, ya girme ni a shekaru, ya fi ni komai da Allah yake wa ɗan adam, amma ya taso ya taho gurina. Amma da yake yankinmu na Zaria shine yankin Zaria, sai suka je suka same shi, suka ce, to malam, mun ji labarin kana zuwa wurin Albani, girman ka zai zube. Ya ce a yana yin wani mugun abu ne? Suka ce a ai shi ba ɗan ƙungiyarmu ba ne. Kun ga magana ta da ne ɗazu a kan cewa ana amfani da ƙungiya ana raba zumunci. Ce a to amma mu muka kafa ƙungiya, mu kuma ba mu ce sai ɗan ƙungiyar mu kawai za mu yi mu'amala da shi. Waɗannan malamai ne kenan.
Gida ne nan na kama haya, malam, na biya naira miliyan 1.5 a matsayin zan zauna. Tun ban zauna a gidan ba, sai aka je aka samu mai gidan, ɗan boko ne, ɗan siyasa. Shi yana gina gidaje ne kawai, yana ba kafiri da musulmi haya, shi kuɗi kawai. Sai aka je aka same shi, mun ji labarin ka ba na gida. Sai ce ƙwarai. A to mu muna ganin gaskiya bai kamata a ce ka ba shi gida ba. Ca me yasa? Ah, ranka ya daɗe, ka ba wa na gida. Ya ce a'a, haya fa na bashi. Eh, haya ya za ka bashi? Ya ce a'a, kai ku tsaya. To ɗan duniya ne, ya ce kai ku tsaya, ni ban san ku ko suwaye ba. Na sa kuɗi na gina gida, tun ban gama ba, ko filasta ban yi ba, mutum na faɗa mai kuɗin haya kaya bani, kuma kuna cewa kan bashi kuɗi, kan bashi gida. Ya ce can sama da wannan gidan, to ina da gidaje guda shida, duk arna na sa. Me yasa nan ba ku zo kun yi mini magana ba? Eh to ai mu muna ganin gaskiya a ce ka ba Albani gida. Ya ce da Albani da waɗancan kafiran. Ya ce kai, ni ba ruwana, malamai ne ku ko suwaye, ni ba ruwana da ku, ni ba a ƙungiyar ku nake ba. Don haka in wa'azi kuka zo yi min ko nasiha, ni kuɗi nake nema, kuma Albani ya bani. Kuma ina so ku kawo min malami duk Zaria wanda zai biya miliyan 1.5 ya zauna gidan haya shekara ɗaya. Ya ce to ni da nake neman kuɗi kuma na samu wanda zai bani kuɗi a kan dukiyata, kuma yanzu kuna son ku ce mini wai bai dace ba? Me yasa ba ku zo kun gaya min akan waɗancan arnan ba? Ya ce ku tashi ku fita ku bani wuri. Wallahi ko gate ba su fita ba sai bugo min waya. Kata malam, kana ina ne? Ni ce ina nan kusa da kai. Ce da Allah matso. Lallai na ga motarsu ta tashi kuma na gane biyu daga cikinsu. To amma me ya faru? Ya ce wallahi malam, ga gidan shi ne, ya ce ina jin wa'azozinka. Ya ce wallahi shi yasa in ba wanda ya san abubuwan da mutanen nan suke maka ba, sai a ce wai kai me aka yi maka ne? Ya ce ka duba irin wannan. Ya ce ban gama ginin gida ba ka kawo kuɗin haya ka bani, wani kuma ya zo ya ce wai dan me zan baka gida? Na ce ba kyauta na baka ba. Eh, wai haya din dan me zan baka? Na ce to da kai da arna wa ya fi? Wai a to ya za a ba Albani gida? Waɗannan malamai ne yan uwanmu a cikin ƙungiyar Izala suka zo, masu wa'azi na ƙasa da waɗanda suke hawa mimbarin jiha da sauransu. Ka gaya mini, irin wannan ƙiyayyar da aka buɗe maka tsakani da Allah, ya kamata ka amintu da wani ka karɓi abin hannun shi? Ya kamata ka je ka jawo wani a jika ka ce zo mu tafi tare? To da Malam Bawa Mai Shinkafa ya matso ne ya fara nuna min soyayya da ƙauna, sai na fara mamaki, a haka mutane suke? Ina da abokai 'yan Bauchi, Yola, Gombe, sai ina ganin a'a, to wai menene yake faruwa? Zamana a Yola shine sai ya bani tabbas ashe mutanen wannan nahiyar ba haka suke ba. To ni kaina sai na sako, sai ne ta descending, sai ne ta hucewa. Kamar yadda ka san dutse in rana ta buge shi, ka san aka watsa mai ruwa ji zaka yana tafarfasa huci ko? Wallahi sai na rinka sauka, na rinka sauka, sai ɗabi'una suka zo, sai na saje. Shikenan sai na shiga. Shi yasa da na dawo nan sai mu'amala ta sai ta canza. Amma in ba don haka ba, a ce ba irin Yola na je na zauna ba, wani wuri ne wanda na zauna mai ɗabi'u irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, to da na dawo garin nan ba wanda zai iya matsowa kusa da ni. So gaskiya ku gode wa Allah a inda ya ajiye kuɗin nan, domin mu a nan da ni da irina ne kawai muke cikin saha ta da'awar sunna. Duk wani wanda za a gani dan boko ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Duk wanda za a gani dan siyasa ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Da haka duk lokacin da aka ce an kaɗa kuge na zaɓe, sai su rasa yadda za su yi, suna tsoron su zo su samu mutum irina. Kai dai ka dubi irinmu nan cikin mu, duk ba wani wanda za a ce yana da cika ido da kwarjinin da za a ji tsoron towa kusa da shi. To amma saboda ba ruwansu da mu, yanzu duk waɗanda muka goyi bayansu aka zaɓe su a jam'iyyar CPC, har yanzu ba mu ga ko ɗaya daga cikinsu ba. Ba ruwansu da mu, ba ruwansu da mu. Yanzu ku dubi gwamna irin na Kaduna na yanzu, ɗalibina ne wanda yake a tabarmata a muciya a ƙofar ofishina nake zaunar da shi muna karatu da shi da PA ɗin shi. Amma ya zama gwamna.
Sai na ga yana daga cikin haƙƙina ni malamin shi in je in gabatar mai da nasiha. Sai na nemi appointment yadda ake bi, na bi dukkan process. Amma a'a, ashe akwai wani shaƙiƙin abokin shi mai suna Magajiwa na kaza kaza kaza. Kawai shikenan sai buga kan shi, dan me zai ce na dan me ba ruwanka da shi kawai. Shikenan. Sai da na zo ne magana a nan, sai labarin magana sai ya kai gidansu. Sai aka bugo min waya daga gidansu, da gaske ne wai kana son ganin wane ya ƙi? Na ce eh, ƙwarai da gaske. To an ce ka faɗi ran da kake so. Sai na ce a tun da dai ga kakkai ka bugo min waya, eh, bari ka ji dama magana guda biyu ce. Ya ji tsoron Allah, ya kyautata mutanen jihar Kaduna saboda ya samu sauƙi ran da ya zo ya ce yana da wata buƙata a wurinsu. Saboda haka ka isar mai da wannan saƙon, ba sai na je ba, bani da buƙatar ganin shi. To yanzu ka duba, yanzu gwamnan ku in na aike ku na ce ina son in gan shi, da gudu zai ba da appointment. Haka gwamnan Cross River na ce ina son ganin shi, haka gwamnan Jigawa, haka gwamnan Sokoto, haka gwamnan ko'ina. Amma sai gwamnan garinmu wanda yake ɗalibi na ne. To kaga sai ku fahimci waɗanne irin mutane ne ake da su. To sai lokacin zaɓe ya zo. Idan lokacin zaɓe ya zo, sai ku kira ni, sai ku ce to mai girma gwamna ya ce don Allah yana so a zo za a yi wani zama wanda za a fahimtar da wasu mutane. Sai in kama hanya sai in tafi. Saboda me? Akwai wata alaƙa tuntuni. Yanzu duk wanda ya ganni ba zai ce a Albani ya zo wurin shiraraka, a dama akwai alaƙa. To amma shi kenan sai zaɓe ya tsaya a nan jihar Kaduna, sai a yi ta kame-kame. Ba za ku yi mamaki zaɓe ya zo 2011 April election, kamar mutum irin Namadi ya rasa yadda zai ya gani, yana jin tsoro. Mutumin da ya gwamna irin Makarfi yana tsoron ya zai ya zo ya ganni. Me suke tsoro? A'a, mutumin nan sun yi gwamnati ba ruwansu da shi, su ba za su neme shi ba. Yanzu ba ana magana wai ka neme shi ba ne, ni yanzu asset ne ga mai mulki, zan amfanar da shi, zan ba shi shawara. A to shi ba zai neme ni ba, a to ni na ce ina so zan zo, ya hana. To waɗannan 'yan ƙwarin yara kuma da suka je aka ɗan ba su falon digiri a Madina ko Misra ko Sudan, sai su da sai su ce ai ya saba manhajin salaf a hau mimbari a yi magana mai mulki, sai dai a je a yi mai nasiha. To an ce za a je a yi mai nasiha, ya ce ba za a zo ba. Na haka ran nan da na zo sai na fasa muku kwangilar wannan titin. Ina nan da takardun kwangilar, an fitar da kuɗin, an auna da survey ɗin da komai. Amma gashi nan sai aka juye aka yi mai, aka yi faci-faci. Shikenan yanzu kuma sai a zo ana cewa yana ingiza mutane akan gwamnati. To ai da za a je a bashi shawara ne. Ka san cewa titi kaza ba a yi shi ba, kwalbati kaza ka san cewa ga irin yadda ake yi, ka san kaza, ka san kaza. To yanzu in kana da wanda zai baka wannan shawara, ya kamata ka nisance shi. Wannan ita ce jihar Kaduna. To a irin wannan halin ka gaya mini yadda za a iya cewa an samu kan zare game da mu, har mu ne mu rubuta takarda wai muna son a yi mana kaza. A'a, ga fili can coci aka yanka za a ba. Ana ya neme mu ne akan zai ba mu filin, muka ce a'a, ya bari in ya ba Kiristoci ko ya ba wani musulmi sai mu siya, mu ba ma karɓan fili sai dai mu siya. Ya ce kuma gwamnati ba ta siyar da fili, sai dai ta yi allocating ma mutum. Can suka je suka haɗu aka rubuta takardar. Da sai a yi yunkuri sai a ce an bayar, sai ba a yi ba har aka sauka mulkin. A kwana 4 ya koya ba 'yan uwan shi suka zo suka siyar mana Kiristoci. Wannan ita ce jihar Kaduna. Don haka duk abin da aka ce za a yi maka, to ka ji tsoron makirci da za a shirya a ƙarƙashin shi. Wai bayan Kiristoci sun siyar mana da filin ne fa, kwamishina na ƙasa da safayo na lokacin yana da alaƙa da gidan sarauta.
Sai suka ga sun tafka abin kunya, sun ba Kiristoci fili, Kiristoci sun siyawa da Albani. Sai wai za a amfani da shi wai a yi min wayau, wai in kawo takaddun a canza mini, sai a bayar, sai ya zama da sunan makarantata. A taƙaice sai na ce a'a, har abada so nake yi an ba coci, ga lauya ya yi takarda da ke nuna coci kuma ta sayarwa da Albani, wannan ya isa. To su wannan abin abin kunya ne. Sai ka ce suna gudun abin kunya amma suka yi. To kun ga wani irin yanayi ne muke rayuwa wanda kullum sai in ce